Don haka masu wa'azi, ku zage wajen gano wacce badakala take faruwa, kuna wayarwa da talakawa kai. Wannan na daga cikin aikin da za ku yi wajen samar da kyakkyawan juyin juya hali na ƙasa. Domin ƙarya ne wani zindiki ya zo da sunan malanta ko siyasa ko boko ya ce halin da Najeriya take zaune yanzu daidai ne. Ƙarya ne. Ko daga Maka ko limamin Arafa ne kai, ƙarya kake yi. Saboda haka ba daidai ƙasar take zaune ba. To tun da ko ba daidai ba ne, daga cikin hanyoyin da za a yi wajen wayar da kai, a bar jaridu su buga. To an hana jaridu. Gidajen rediyo su faɗa, an hana su faɗa. Duk wata kafa da za a faɗi an hana. To in ya zama ku malamai, ku kuma ba za ku iya faɗi ba. Me yasa? Saboda su suka gina muku makaranta, saboda su suka gina muku masallaci, saboda su suke baku kujera hajji, saboda su suke kaza. Kun yi asara kenan. Yanzu gawa aka bar talaka da ya zama almazlumu alaihi, talaka da aka zalunce shi, wurin wa aka bar shi kenan? Ta ina zai samu sassaucin wannan zaluncin? Don haka revolution zai faru a ƙasar, amma ba wanda ya san ta ina revolution ɗin zai faru. Zai faru ta hanyar malamai ne ko ta hanyar 'yan boko? Zai faru ta hanyar masallaci ne ko zai faru ta hanyar 'yan kaza ne? Amma dai dole ne kowanne daga cikin waɗanda za a kira su stakeholders, duk waɗanda ke tara mutane suna magana, ko malami ne kai a aji na jami'a ko na sakandare, ka ga cewa da gwargwadon ikonka me za ka yi wajen taimakawa wayar da kan wannan al'umma ta musu san halin da ƙasa ta samu kanta a ciki.